Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ruƙayyat na jin ƙarar hon ɗin Haidar, Baba mai gadi ya buɗe mishi ƙofa, ta yi sauri ta ɗauki maganin. Ta baɗa daidai ƙofar ɗakin shi, ta dawo kan kujera ta zauna. Tamkar ba ta aikata komai ba. Haidar yana shigowa suka haɗa ido, ya ɓata fuska tamkar ya ga kashi. Murmushin ƙasan fuska ita ma ta ce, "Yaro baka san wuta ba sai ka taka. Ba dai ni ba ce yaro, ka auro wutar dafa kanka za ka gane ni ba Kausar ba ce ba. Ba zan yi sake ka yi min nisa ba." Haidar yana haurawa upstairs kamar zai nufi ɗakin, sai kuma ya dawo ya fasa shiga. Ɗakin Kausar ya ɗan tura ƙofar, ganin ta ya kwance da alama barci ya ɗauke ta. A hankali ya isa wajenta, ya ɗan zauna gefen gado, ya saka hannun shi yana taɓa gefen wuyanta, ji ya yi zazzaɓin ya saukar mata. Gashin kanta da ya baje kan fuskarta ya fara gyara mata. Ganin tana ɗan motsawa da alama za ta farka, ya yi sauri ya janye hannun shi a kanta. Ya miƙe tsaye. Murmushi ya ga ta yi a fuskarta wanda ya ƙara ma fuskarta kyau. Da alama mafarki take yi. Baki ya saki yana kallonta, ya ɗauki lokaci a haka kafin wata zuciyar ta ce mishi, "Wai kai Haidar, me yake damun ka ne? Ya kake abu kamar ba namiji ba? Ko ka manta abin da ta yi maka a zuciyarka take so lokaci ɗaya ta mayar da hannun agogo baya? Bayan kai da kanka ganta gidan ƙato tana cin amanarka a bayan idonka. Gaskiya Haidar, kada ka yi kuskuren amincewa da ita a karo na biyu." To amma ai da alama ta yi nadama don ga ta nan kwance a fuskarta. Ba ka tunanin ladabin karuwa ne ta yi maka lokaci ɗaya za ta samu hanya? Za ta koma 'yar gidan jiya? Yanzu ma kana tunanin ba sa tare? Ko ka manta ranar har gidanka ya sa ƙafa ya tako? Ka san irin abubuwan da suka aikata da igiyar aurenka a kanta? To amma kuma ai ita ma wadda na auren ban same ta yadda nake so ba. Zargi fa kake, ba gani ka yi wa idonka ba. Ita ko wannan ka gani kuma ka ji. Duk zuciyoyin shi ne ke ba shi shawara, numfashi ya sauke ya girgiza kai haɗi da sakin tsaki. Ya bar ɗakin da sauri, ɗakin shi ya nufa, yana saka hannu ya buɗe ya shiga. Take ya ji kwanyar kanshi na juyawa, take ya dafe kanshi. Ya shiga ɗakin, kan bed ya faɗa yana sauke numfashi. A hankali Ruƙayyat ta turo ƙofar ɗakin tana wani rangwaɗa tamkar mazari, ta shigo kan gadon da yake dafe da kanshi, ta haura ta wani zamo hannun shi cikin salo mai ban mamaki haɗi da faɗin, "Honey, me yake damun ka ne?" Fuska Haidar ya ɗan ɗago ya sauke kyakkyawar fuskar shi saman tata, ya yi murmushi mai ƙayatarwa ya ce, "I'm fine, dear. Kawai na ji kaina ya ɗan sara ne, maybe gajiya ce shi ya sa." Ya kashe mata ido ɗaya yana jawo ta jikin shi. Wani irin shu'umin murmushi ta sauke, ta wani yunƙura ta ce mashi, "Ina zuwa, bari na shiga toilet. I want to ease myself. Alright." Yana dariya ya sake ta. Ruƙayyat tana shiga ta matsa maganin da Iya ta kawo mata, ta cire kayan jikinta ta koma haihuwar uwarta. Babu komai ta fito tana rangwaɗa. Baki Haidar ya saki da hanci duka yana kallon ta, lokaci ɗaya ta tafi da imanin shi. Gabaki ɗaya ta faɗo kanshi tana mishi wani irin salo. Ta hura mishi iska cikin kunne, ta cije gefen wuyan shi. Wayyo Ruƙayyat, za ki kashe ni, wannan irin daɗi haka? Ai ban san haka kike ba, da tun farko ban auri ballagazar mata ba. Wayyo Ruƙayyat, kada ka damu honey, yanzun aka fara. Zan shayar da kai zuma mai daɗi a duk lokacin da kake so, ni dai burina kada ka juya min baya a kowane lokaci. Ka zama nawa ni ɗaya. Na yi miki alƙawarin babu ni babu wata mace. Ke ɗaya ce har ƙarshen rayuwata. Hawaye ne suka fara gangarowa fuskar Kausar na tausayin kanta da irin abubuwan da ke fitowa daga bakunansu. A hankali ta saki ƙofar ta koma ɗakinta tana kuka. Haidar da Ruƙayyat sun ɗauki lokaci suna abu ɗaya, ga shi lokacin sallah ya yi, tun yana gidan Nasir bai yi ba saboda ba shi da tsarki. Ya zo kuma ya biye wa Ruƙayyat, abin da bai taɓa yi ba, wasa da sallah, ga shi ya biye wa Ruƙayyat. Ya fara aikata laifi mai girma. Sauka ya yi yana mai da numfashi sama-sama, sai da ya huta kafin ya tashi, ɗaukar ta ya yi sukutunkum ya nufi toilet da ita. Yana zuwa ya saka ta a cikin bathtub, nan ma sun yi wasa da junansu mai ratsa jiki. Kafin ya ce mata, Jan, ki shirya za mu je yau mu gaida su Dad. Kin ga ba su san ki ba, yana da kyau mu je. Fuska ta yatsuna ta ce, ni fa gaskiya Honey ba na so na je su wulaƙanta ni. Ba zan ji daɗi ba, kada ki damu, babu abin da za su yi miki. Mu shirya mu tafi daga can mu biya Umar Store ki zaɓi duk abin da kike so. Wannan daɗi da kika bani haka dole na saka miki. Ya kashe mata ido ɗaya, murmushi ta shi da kanshi ya mata wanka kafin ya bar ta ta yi na tsarki. Bayan ya gama nashi. Sun shirya a cikin shiga mai tsadar gaske, shi da kanshi ya zaɓar mata kayan da za ta saka. Kayan lefenta duka masu tsada ne, shi yasa Iya ta ƙara ruɗewa ta kuma ƙara yarda Haidar mai kuɗi ne. Yana riƙe da hannunta suka sauko upstairs, tamkar zai mayar da ita ciki haka yake jin ta. Bayan sun fita suka nufi wajen parking space, shi da kanshi ya buɗe mata ta shiga, ya maida ya rufe. A hankali suke tafiya suna tafe suna cin soyayya har suka isa ƙofar gidan su Haidar. Hannunta ya kama suka shiga falon gidan da sallamarsu. Mom na zaune a falo ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, daga sallamar da suka yi ta amsa musu ba ta ƙara kallon su ba. Haidar har suka isa gabanta bai saki hannun Ruƙayyat ba, babu kunya suka duka a gabanta. Ya ce, "Mom, ina wuni? Dama Ruƙayyat ce na cewa ta shirya ta zo ta gaida ku. Ina Dad fa, ko ya je masallaci bai dawo ba?" Shiru Mom ta yi bata tanka mishi ba, ta ƙura wa TV ido, sai ka rantse ka ce hankalinta gabaki ɗaya yana kan TV. Cikin sanyin murya ya sake magana ya ce, "Mom, magana nake kin yi shiru. Ai ya kamata ko kina fushi da ni tunda na kawo miki surukarki, ki haƙura ki manta da ku." Bai ƙarasa sauran maganar da ke bakin shi ba Mom ta jiyo cikin zafin rai tamkar za ta wanka mishi mari ta ce, "Haidar, ka fita idona, ka tashi ka fita ka bar gidan nan kafin na yi maka rashin mutunci. Banza wanda bai san ciwon kansa ba. Yanzu Haidar ka rasa wadda za ka aura sai ƙawar matarka? Dan kana maci amana sannan ka ɗauko ta ka kawo min ita wai ta zo gaishe ni. Ke ko kunya ma baki ji ba? Tunda baki yi gadon ta ba ko? Haba Mom, don Allah ki daina haka. Ita fa ba ta da laifi, ni ne mai laifi, ni ya kamata ki wa ba ita ba." Kukan munafurci Rukayya ta saki tana faɗin, "Honey, ka gani ko sai da na faɗa maka kada mu zo. Dan ba zan iya ganin wulaƙancin da za a yi mana ba. Amma ka ƙiya ka ce sam, to ga shi nan ni kam wallahi daga nan gidanmu za ni. Ba zan iya ganin wannan cin mutuncin ba." A ruɗe Haidar ya rungume ta yana faɗin, "Please Jan, don't say that again. Wallahi idan kika bar ni ba zan iya rayuwa ba, a shirye nake a kanki. Zan iya rabuwa da kowa, kada ki bar ni." A zuciye Mom ta miƙe ta fusgo shi daga jikin Rukayya ta shiga wanka mashi mari tamkar za ta yi kuka ta ce, "Yau Haidar a gabana saboda mace kake faɗa min za ka iya rabuwa da kowa saboda ita? Na shiga uku. Haidar, me suka yi maka haka? Kin cuce ni Ruƙayyat." Dad ne ya iso wajenta da sauri ya kama ta domin kuwa duk abin da ya faru a gaban shi komai ya faru. Su Haidar na shigowa gidan yana shigowa ya tsaya ne ya ga wace irin tarba Mom za ta yi musu. Mom jikinta na rawa ta ce, "Alhaji, ka ga abin da muke gudu yana shirin faruwa ko? Wayyo Allah Alhaji, kada su cutar mana da Kausar." Zauna ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, babu komai. Akwai Allah, ai mu mun ce Allah mun gama komai, don haka kada ki damu. Juyawa Dad ya rai a ɓace ya ce wa Haidar, "Malam, sai ka ɗauki tsimmar matarka ku fitar min daga gida. Tunda ba da kuɗinka na siya ba, sannan from today kar ka sake zuwar min gida saboda ba na son ƙara ganin fuskarka. Ka ce ku ci gaba da amarci, ba dai za ka iya rabuwa da kowa ba a kan matarka? Fine. Kausar ma idan ka gaji da ita kafin ka fara cutar ta, gara ka sake ta tun kafin kowa ya ji mu. Don wallahi idan ka kuma zuwar min gida hukuma ce kawai za ta raba mu da kai. Don Allah Honey mu je, ka zauna sai maganganun banza ake faɗa maka kana saurare, mu je abinmu." Rukayya ta fuske Haidar suka tashi suka fita, ya bi ta zare-zare suka fita. Hawayen da Mom ke ta ƙoƙarin ɓoyewa ne suka gangaro ƙasan fuskarta ta ce, "Alhaji, yarinyar nan dama na san ba banza ba Haidar ya aure ta. Ka ga gashi tun ba a je ko ina ba ya fara jin maganarta. Yanzu Alhaji ya za mu yi? Ya fa za mu yi Aisha? Baya ga addu'ar mu. Mu kam ba za mu biye mata ba mu yi shirka. Allah ya kama mu da laifi. Addu'a kawai za mu dage da ita, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Akwai azkar da dama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu kan duk wani sharri idan zai tunkare mu. Allah ya tsare mu. To su za mu dage da yi. Insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Allah ya amince Alhaji, wallahi ina tausayawa Kausar. Allah ko dai zuwa za mu yi mu ɗauko ta, Kai Dad ya girgiza ya sauke numfashi ya ce, ba za mu ɗauko ta ba Aisha har sai idan shi da kanshi ya sake ta. Domin kuwa ya fi mu haƙƙi a kanta. Wallahi Aisha duk Kabiru ne ya ja komai. Da bai amince da auren nan ba, da komai bai lalace ba. To amma Alhaji ba ka tunanin ko shi ma sun gama da shi, shi ya sa ya amince? To ba zan ce miki a'a ba, amma ba komai akwai Allah. Insha Allahu shi kaɗai ne zai yi mana jagora. Dad da Mom sun daɗe suna tattauna lamarin har ya samu ya kwantar mata da hankali. Haidar suna fita cikin mota suka shiga, Ruƙayya ta ɗaure fuska. Ya rasa gane kanta, haƙuri ya shiga bata duk ya gigice. Jan, don Allah ki haƙuri. Na san mom ɗina tana da zafi amma na san za ta sauka, don Allah kada ki ce za ki bar ni. Wallahi idan kika bar ni mutuwa zan yi, ba zan iya rayuwa babu ke a kusa da ni ba. Ke, idan ma kika ce daga yau na daina zuwa gidan nan, ba zan ƙara zuwa ba. Hannu Ruƙayya ta sa ta ɗan share hawayenta na munafurci ta ce na ji zan haƙura amma da sharaɗi. Da sauri Haidar ya furta na ji wallahi ki faɗi ko ma me zan yi maki shi. Ok daga yau ba za ka ƙara zuwa wannan gidan ba, inda za a dinga maka wulaƙanci sannan ka ga gidanmu ya lalace ina so ka gyara mana shi. Idan ka amince shi kenan idan kuma baka amince ba fine. Tafiya gidanmu babu fashi. Haba na amince mana. Ai ko cewa kika yi na saki wannan banzar yarinyar yau wallahi sai na rabu da ita. Shu'umin murmushi ta saki ta juya ƙwayar idonta ta ce shi kenan an gama mu je gidansu. Mu je gidansu wannan banzar mu ga su kuma wace irin tarba za su yi mana don su ma mu san zaman da za mu yi da su. Daga can mu biya mu gaida iya. An gama Hajiyata. Da sauri Haidar ya tayar da motar shi ya nufi gidan su Kausar da Salama suka shiga falon. Abba da Mom na zaune kamar yadda suka saba suna fira, tarbar da suka yi masu Ruƙayyat ba ta so ba, ta so a yi musu tarbar wulaƙanci amma sai ta ga akasin haka. Mom da Abba na fara'a suka ce a'a, ango da amarya ne tafe yanzu, maraban ku shigo sannunku da zuwa. Yawwa wallahi mu ne. Haidar ya faɗa ita ko fuska ta ɓata lokaci ɗaya ko ƙala bata ce ba. Sai Haidar ne ya gaida su kan kujera suka zauna Mom ta ce bari a kawo muku ruwa. Ruƙayyat ta ɓata fuska ta ce mun gode ki ma bar shi tafiya za mu yi yanzu. Honey tashi mu tafi na gaji. Ai da kun tsaya Ruƙayyat ko ruwa an kawo muku. A'a a ƙoshe muke ba ma tare da yunwa. Ta faɗi tana wani fusge-fusge. Abba ya kalli Mom ita ma ta kalle shi suka haɗa baki suka ce to ku gaida gida zai ji. Ta sa hannu ta fuske Haidar tamkar ɗanta suka fita a ƙofar gida suka tsaya ya ce amma Jan me yasa kika yi haka? Na ga kamar su ba su yi mana tarbar wulaƙanci ba. Ba su mana ba, kai ne ka ga hakan. Sun yi hakan ne kawai akwai wani abu a zuciyarsu. Idan kuma komawa za ka yi na barka ni kuma babu abin da zai hana ni tafiya abuna. A'a ni na isa. Kawai dai na faɗi hakan ne duk abin da kika ce shi za a yi. To na ji mu je mota na san ba ka rasa ajiye kuɗi ka ɗauko wanda za a ba wa iya. To ya ce ya tafi da sauri ya buɗe mota ya ɗauko bunch ɗin 'yan dubu-dubu guda ɗaya. Nuna mishi ta yi sun yi kaɗan. Ya ƙaro, nuna mishi ta yi sun yi kaɗan ya ƙaro babu musu ya ƙaro ɗaya. Gidan suka nufa suna zuwa suka ga gidan da tsada kwaɗo. Tsaki dai ta ce iya sarkin yawo ba ta da aiki sai yawo. Ta ja wani tsaki. Wayar da ta ciro a jaka ta danna lambar ta, kira ɗaya ta ɗaga ta ce, wai ke iya ina kika je sam ƙafarki ba ta zama waje ɗaya. Dama mun zo ne ni da ya Haidar gaishe ki tunda ba kya nan mun tafi. Ke don ubanki ki tsaya ga ni nan zuwa a gidan su Jummai na. Ga ni nan zuwa gidan su Jummai na je. Da Allah na ji ba sai na ji wani dogon bayani ba ki fito. Rukayya ta kashe kiran iya ta fito gidan da ke maƙotansu mayafi a hannu tana washe baki. Duk da cin goro faɗi take yi, a'a sannunku da zuwa Malam Aliyu kai ne da kanka. Wallahi kuwa iya to bari a buɗe gidan ku shigo ciki. Ta sa hannu tana laluben ɗan makullinta fuskar Ruƙayyat ta taɓe ta ce, ki bar shi mun fasa shiga tafiya za mu yi ma dawo wata rana. Ke jimin 'yar baƙin ciki to idan ke baki shiga ba Malam Aliyu ai zai shiga ko? Dariya Haidar yayi ya ce iya tunda ta ce mu bari sai wani lokacin to ki koma abinki ma ƙara dawowa. Murmushi iya ta yi gane aikinsu ya yi aiki ta ce ikon Rabbi to shi kenan ya yi. Honi ba ta kuɗin mu tafi. Hannu Haidar ya sa a aljihunsa ya fito da kuɗin ya miƙa wa iya.
Hannu na rawa ta amsa, salama suka yi mata suka nufi restaurant ɗin Mrs. Umar. Suka yi order ɗin take away suka nufi gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.